الله. يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا، طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وحي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك
عليه.
Yau muna ranar Juma'a 20 ga watan biyu miladi na 2026. Za a yi karatu na shida. Ana cikin fasali akan ismatun mina shaitani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ومرة ينذر بشأنه عند بيعة العقبة.
الحمد لله. Kafin mu shiga cikin karatun kai tsaye, zai kyau a nanata wa 'yan uwa kafafen yaɗa labarai da Allah ya hore mana bana ake sawo wannan karatu mai albarka da kuma lokutansu.
Na'am.
A birnin tarayya Abuja, Rahama FM ƙarfe 2 na rana zuwa ƙarfe 3. Jihar Adamawa, Gotel FM ƙarfe 1 rana zuwa ƙarfe 2, an samu sauyin lokaci, ya komo ƙarfe 1 rana zuwa ƙarfe 2. Borno, Dandal Kura FM ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6. Gombe, Jawal FM ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 8. Jigawa, Dutse AM ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 7. Jigawa Andaza FM ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Jos, Highland FM ƙarfe 2 na yamma zuwa ƙarfe 3. Kaduna, Alheri FM ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Kaduna, Nagarta Radio ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 na yamma. A nan Kano, Rediyon Jihar Kano AM 6 na yamma zuwa 7. FM Rediyon Jihar Kano 6 na yamma zuwa 7. Himma FM ƙarfe 11 na safe zuwa 12 rana. Aminci FM 6 na yamma zuwa 7. Kanawa FM 11 na safe zuwa 12 rana. GMC Gezawa ƙarfe 11 na safe zuwa 12 rana. Express ƙarfe 4 na dare zuwa ƙarfe 5 na asuba. Hikima FM 6 na yamma zuwa 7. Garanti FM ƙarfe 4 na dare zuwa ƙarfe 5 na asubahi. Kanawa FM ƙarfe 8:30 na yamma ko na dare zuwa ƙarfe 9 dare. GMC Gezawa Ƙarfe 5:30 na yamma zuwa 6:30 na yamma. Katsina, Vision FM, 10 na dare zuwa 11n dare. Jihar Niger, Minna, Nexta FM, 11 na safe zuwa 12 rana. Jihar Sokoto, Garkuwa FM, 7 na yamma zuwa 8 na yamma. Jihar Sokoto, Iconic FM, 11 na yamma, wato na dare kenan, zuwa 12 na dare. Har wa yau dai Sokoton, rediyon Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, ƙarfe 3 na yamma zuwa ƙarfe 4 na yamma. Jihar Taraba, Jalingo, Unity FM, 7 na yamma zuwa 8. Zamfara, Rediyo Gusau, 11 na dare zuwa 12 na dare. Jamhuriyar Nijar, jihar Tawa, Garkuwa FM, 6 na yamma zuwa 7 na yamma. Wannan su ne a ɓangaren rediyoyi kenan, rediyo 27. Ɓangaren talabijin akwai Dalla Dalla TV, ƙarfe 6 zuwa 7 na yamma insha Allah. Talabijin na jihar Jigawa, Jigawa TV, 5 na yamma zuwa 6 na yamma. DITV, ƙarfe 7 na dare zuwa ƙarfe 8 na dare. Arewa Vision, ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 11 na dare. Arewa Vision, ƙarfe 10 na safe zuwa 11 na safe. Sokoto Plain TV, ƙarfe 10 na safe zuwa 11 na safe. Talabijin guda shida kenan. Allah ya saka wa waɗannan ‘yan uwa masoya shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da suka yi wa wannan makaranta wannan gata, suka hidimta wa shugaba sallallahu alaihi sallama wajen yaɗa wannan karatu. Allah ya musu gwaggwaɓan tukwici, ya saka musu da aljanna, ya kuma sa a mizanin magabatansu, ya albarkaci bayansu.
Amin.
Albarkar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Amin.
Kuma godiya ta musamman da addu'a ga masoya da suke ta hidima gare ni, ni akan kaina bayan hidimar makarantar. Duk wanda ya hidimta ina shigo da shi cikin wannan addu'a. Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ninninka lada alfarmar shugaba. Musamman shugaban kamfanin Gilasu Food, Alhaji Ibrahim Mu'azzam, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ja kwanan mahaifinsa, bardan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, makaman gado da masu Kano, Alhaji Aminu Ahmad Mai Turare.
Amin.
Godiya kuma ta musamman da addu'a alkhairi ga yayana, tsohon kwamishinan shari'a na jihar Kano, Alhaji Maliki Kuliya, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Da dukkanin ƴan uwa masoya da suke ta hidima da ɗawainiya da ni, Allah ya saka kowa da alkhairi.
Amin.
Allah ya fi ni yabawa.
Amin.
Allah ya kawo mu wani zamani mai ƙalubalai iri-iri. Akwai yanayi da duniyar musulunci take ciki a wannan kwanakin namu. Kafin haka, dama mun san irin abin da Falasɗinu take ciki, musamman Gaza. Yau kusan shekara 3 ana babbake bayan Allah miskinai, muminai, ba su taka ba, ba su zubar ba. Haka aka je aka far musu, a shiga cikin ƙasarsu, aka ƙwace ƙasarsu, aka kori na kora da ƙasar, aka mayar da su ɗan gudun hijira, aka karkashe na karkashewa. Kuma har yanzu ba ƙyale su da wannan musiba ba. Wajen shekara 3 kenan ana yi musu ruwan bama bamai. Har zuwa yau ɗin an ce wai an tsagaita wuta, ba su daina ba. Ba su daina ba. Ba ranar da rana za ta hudo ta faɗi ba a kashe bayan Allah mustad'afai a Gaza ba. Ga Iraq, ga Suriya, ga Lebanon, Afghanistan, Somalia, to yanzu kuma sun taso Iran.
A gaba. Kuma a yau magana ta gaskiya, kamar da Allah yake faɗa, wala taktumu shahadata. Shaida ta gaskiya da zan bayar, wacce ko a gaban Allah zan iya bayar da wannan shaida. A yau a dukkanin daulolin musulmi da dukkan wata daula da take amsa sunan musulunci, a iya sani na ban ga daula mafi kusa zuwa ga amfani da dokokin shari'ar musulunci ba kamar daular Iran. Suna iya ƙoƙarinsu wajen kamantawa, wajen aiwatarwa, tare da dukkan irin ƙalubale da suke fuskanta. Kun sani a kwanakin baya rundunar Dujal irin farmakin da ta tasan musu akan masu tawaye akan sa hijabi. Wata hadisa da ta faru ta tsautsayi akan wata yarinya da ake kira Mahsa Amini, ɗaya daga cikin masu tawayen sa hijabi. Ba sai na maimaita ƙissar ba. Kuma daga irin abin da za mu shaide su, wannan zalunci da Falasɗinawa suke fuskanta, suke ɗanɗana, da wannan mamaya ta Yahudawa ga Falasɗinu, a yau a duk faɗin duniyar nan babu wata daula da ta iya yin fito na fito da daular Yahudawa, ta yi fito na fito da Amerika da rundunar Dujal ta ƙasashen Turai, ta fito ƙarar cewa tana goyon Falasɗina, tana goyon bayan Falasɗinawa, kuma za ta taimake su da duk abin da take da ikon taimakon su da shi, tun da kan kuɗi, sauran aloli da suke buƙata, har zuwa kan makami da za su kare kansu. Babu daula guda ɗaya da ta iya ƙarfin halin ta iya aiki wa da Falasɗinawa daidai da harsashi ƙwaya ɗaya sai Iran. Kuma abin da za mu sani, Falasɗinawan nan fa ahlus sunna ne, ba 'yan shi'a ba ne su. Zallar ahlus sunna ne irinmu, ba su da sofanin shi'anci. Amma Iran a irin kamantawarsu ga halayyar musulunci, irin ƙoƙarin kwaikwaitawarsu ga shiryawa ta Allah ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, suka ga ba za su iya yin ko in kula da abin da yake faruwa a Falasɗinu ba, suka ce sun ji sun gani, sun ara sun yafa. A lokacin da Larabawa sun noƙe, sauran dauloli na musulmi sun noƙe, daga tsakanin wanda ma bakinsu ɗaya da Yahudawan su yake taimako, sai wanda yana jin tsoron irin abin da zai biyo bayansa idan ya bayyanar da goyon baya ga Falasɗinu, ko kuma ko da asirce ne ya aike musu da wata gudunmawa. Kuma duk abin nan da ake wa Iran a yau ba saboda komai ake musu ba, saboda Falasɗinu ne. Ita kanta shari'ar musuluncin alal haƙiƙa ba saboda ita ake wa Iran abin da ake mata ba. To in zancen hukunce-hukuncen shari'a ne, na ce muku babu daular da tafi kamantawa, tafi kwatantawa irin Iran. Amma ai akwai Afghanistan, akwai ɗaliban. To su ɗaliban abin da ya sa ban ayyana muku su akan cewa suna kusa zuwa ga kamanta shari'ar musulunci da koyarwar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wuce gona da iri. Su sun wuce gona da iri. Musulunci ko ba addini ne na faifayewa da wuce gona da iri ba. Shaidar da Allah ya ba mu, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Addinin musulunci addini ne madaidaici, ba addini ne na wuce gona da iri ba. To abin da zan ba da misali, ai a yanzu sun yadda sun fita daga Afghanistan ɗin, kuma Afghanistan ɗin har zuwa yau suna nan suna aiwatar da irin wannan tsari da suke aiwatar da shi da da'awar cewa shari'ar musulunci suke aiwatarwa. Amma tun da ba su yi fice wajen goyon bayan Falasɗinawa ba, Ba su da hannu a wajen taimakon mazlumai mustad'afai a Falastinu. Yanzu ba mu ji an sake girke musu sojoji an tunkare su ba. Kuma Iran in zancen shi'anci ake, ai dama digin-digin shekaru ɗaruruwa Iran shi'ancin take. Kafin a kafa wannan gwamnatin ko wannan daular ta musulunci a Iran, ai Iran shi'a ce dama. Masarauta ce ta shi'anci. Tare da cewa an aka tafi aka ninkaya cikin tarihi mai tsawo, ƙasa ce ta sunna. Amma daga baya kuma Allah ya sa shi'anci ya mamaye ƙasar. To, a ƙarshen dai gwamnatin da aka kifar aka kafa ita wannan daular, masarauta ce, wato mamlaka ce, kuma akan shi'anci take tafi. Amma babu a duk ƙasashe da suke a yankin da ake cewa Gabas ta Tsakiya a wannan lokacin, babu wata daula mafi kusa zuwa ga daular Yahudawa Isra'ila, babu mafi kusa zuwa ga Amerika irin wannan masarautar ta 'yan shi'a ɗin, ta Iran ɗin. Ba su da ƙawaye a wannan yanki kamar Iran kafin a kafa gwamnatin musulunci. Yanzu kuma da aka kafa gwamnatin musulunci, dama sun tsani musulunci, suna ƙin musulunci, amma babban abin da suka fi tsana, suka fi ƙiyayya, wanda duk wanda ya kamo wannan layin sai sun yaƙe shi iya ƙarfinsu, ka fito ka kishiyanci Isra'ila, ka fito ka dafa wa Falasɗinu. Shi ne abin da ba za su taɓa yafe wani ba a duniyar nan wanda duk ya kuskure yi wannan. Abin da duk aka yi wa Suriya saboda haka aka yi shi, abin da aka yi wa Lebanon saboda haka aka yi shi, abin da aka yi wa Iraq saboda haka aka yi shi. Yanzu kuma abin da ake so a yi wa Iran saboda haka ake so a yi mata. Haka ina amfani da wannan dama ina kira da ƙarfar murya ga al'ummar musulmi mai kishin addinin musulunci, mu taimaki waɗannan 'yan uwa namu mazlumai musulmin Iran da aka taso su a gaba, ana nema su ma sai an karya ƙashin bayansu, sai an ga bayan daularsu. Kuma abin takaici ne, abin baƙin ciki ne a ji wasu daga musulmi suna murna da abu na sharri da zai samu Iran saboda da aure wai su ahlus sunna ne, Iran kuma shi'a ce ba. To duk ahlus sunnan naka waye yayi wa 'yan sunnar irin abin da Iran ta yi wa 'yan sunnan naka Falasɗinawa? Yanzu mu ahlus sunna mun yadda Iran ta fi mu imani, 'yan shi'a su fi mu imani, 'yan shi'a su fi mu nagarta. 'Yan shi'a ba su kalli Falasɗinawa akan cewa ahlus sunna ne Falasɗinawa ba, suka ga za su narka biliyoyin dalolin ƙasarsu a kan su taimaki Falasɗinu, su taimaki Falasɗina tare da cewa ahlus sunna ne zalla. Sannan mu yanzu ahlus sunna mu noƙe sun taso Iran ɗin a gaba ba saboda kowa ba, saboda taimakon da ta yi wa ƴan uwanmu ahlus sunna a Falasɗinu. Sannan mu ahlus sunna yanzu mu ce a ai ƴan shi'a ne. Amma su sun narka biliyoyin daloli sun taimaki ahlus sunna na Falasɗinu, ba su ce ahlus sunna ne ba. Yanzu duk ahlus sunnan da yake da irin wannan baragurbin ra'ayin me yake cewa kenan? Wato shi'a sun fi mu imani kenan, shi'a sun fi mu kusa zuwa ga koyarwar Allah da ta ma'aikin Allah kenan, shi'a sun fi mu jin ƙai, sun fi mu tausayi, sun fi mu kamanta halaye na sayyidina Rasulullahi kenan. To duk mai ra'ayin cewa abin da yanzu aka taso Iran a gaba a saboda shi, cewa saboda su shi'a ne mu ahlus sunna ne, abin da yake faɗa kenan, abin da wannan ra'ayi nasa da wannan aƙida tasa take nunawa, Wato kenan 'yan Shi'a sun fi mu ɗabbaka musulunci, saboda ko su an taso musulmin a gaba za a yi musu ƙare dangin, sun dafa musu iya ƙarfinsu, sun ba su kuɗi, sun ba su makami, sun horar da sojojinsu. Duk wani irin taimako da wani bil'adama zai iya yi wani a filin nan, Iran ta yi wa Falastinawa shi. Sannan mu yanzu Ahlus sunna an taso su a gaba, kuma saboda mu ɗin aka taso su a gaba, ko mu ce a 'yan Shi'a ne su? Wallahi a yau Iran ta ce ta juya Falastinawa baya, ba ita ba Hamas, ba ita ba ƙungiyar Aljihadul Islami, ba ita ba Falasɗina, ba ita ba zancen ‘yanto Falasɗinu da ƙwato Falasɗinu. Wallahi a yau Iran ta ce ta hau kan wannan ƙadamin, ta ce ba ita ba su. Za su shagala kurin da masalohin ƙasarsu da masalohin al'ummarsu. Amma duk ƙungiyoyin nan na gwagwarmayar ƙwato ‘yancin Falasɗinu suka ce ba su ba su. A yau suka yi wannan, wallahi a yau Amerika da dukkanin rundunarta za su rungume su, kuma duk irin wani tallafi da agaji da za a yi wa Iran, Iran ta koma aljannar duniya sai an yi mata shi. Haka ya kamata mu dinga buɗe basirarmu, muna fahimtar me yake faruwa a zamaninmu, mu dinga kuma kallon al'amura da idon basira. Kuma mu ba kamar sauran mutane ba ne a bayan ƙasa. Mu al'umma ce wacce ta imani, ta shaidar Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Al'umma ce wacce Allah ya sauko da Alƙur'ani. Al'umma ce wacce Allah ya aiko da Sayyidina Rasulullah. Daka ba kara zuba muke ba, muna ƙarƙashin dokokin Allah ne da na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A dokar Allah kuwa da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abinda manzon Allah ya koyar da mu cewa duk wanda bai damu da abin da ya damu ƴan uwansa musulmi ba, manzon Allah yana cewa babu mu babu shi. Man lam yahtamma bi amri almuslimina aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama falaysa minna. Duk wanda al'amarin da ya shafi ɗan uwansa musulmi ya zama yayi baris, ya zama ɗan ba ruwanmu a ciki, sai na Rasulullahi ya ce wannan baya daga cikinmu, baya tawagar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ka taimaki Iran a wannan daga da aka fece tsakaninta da rundunar Dujal.
Amin.
Allah ka dafa musu, Allah ka ba su nasara.
Amin.
Allah ka rispa wannan runduna ta Dujal, Allah ka gaji da su, ka kawo mana ƙarshen wannan zalunci da suka shafe tsawon zamani suna zaluntar al'ummar musulmi mustad'afai a bayan ƙasa.
Amin. Amin.
Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
Amin.
Amin. Amin.
Na'am.
Wallahi wani abu, wani zubin in takaici ya kama ni na irin lamarin ɓangaren mu Ahlus sunna, sai na ji takaici, na ce kash, na ce ni ina ma zan iya ba wa Iran shawara, ina ma zan ba wa daular Iran shawara. Wallahi da shawara zan ba su, su ƙyale Falastinawa, su ƙyale Falastinu. Suna taimakon kuna ce musu maguzawa, sun sadaukatar muku da rayuwarsu da dukiyarsu da duk abin da Allah mallaka musu, suna fansar ku, kuna ce musu maguza, kuna ce musu ba musulmi ba. Wallahi da shawara zan ba su, kuma inda za su karɓi shawarata, zan ce ku yi nesa da harkar Falastinu, ku ƙyale Ahlus sunna ɗin da Falastinu. Ba Ahlus sunna ne a Falastinin ba, to ku ƙyale su, ku ƙyale Falastinin ga Ahlus sunna, ku je kanku. Wannan rashin imani har yaushe? Allah ka yaye mana, Allah ka maganta mana.
Amin.
Amin, amin. Kuma insha Allah ta'ala, in Allah ya kai mu rana ita yau, shine za mu yi addu'ar cika shekara-shekara da muka adanta Ta mahaifiyarmu Sayyidatuna Zinatuddin Ummul Fuqara wal Masakin. Amin amin. Allah sabunta musu rahama.
Amin.
Allah kai mu lokacin lafiya.
Amin.
Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar da dai a koyaushe nake bara ga 'yan uwa a taya mu gabatar da addu'o'i da abin da Allah huwace na nafilfili, nafila ce ta sallah, nafila ce ta zakka, wato sadaka nake nufi, nafila ce ta nau'o'i na zikirai, istighfari, salati ga sayyidina rasulullahi, hailala, tasbihi, qul huwallahu ce, khatamatu ne na alqur'ani ko khatama ta alqur'ani ko wani yanki na alqur'ani ko na yanki na dalailul khairati ko na adadi na salatoti ga sayyidina rasulullahi ko khatama ko khatamomi na dalailul khairati. Ina bara, ina roƙon ƴan uwa a taya mu gabatar da waɗannan addu'o'i da miƙa ladan zuwa ga waɗannan magabata namu, waɗanda su ne sanadin dukkan alkhairin da Allah ya gama mu da shi, su ne kuma tsarin mu zuwa ga dukkan wani arziki da Allah ya gama mu da shi a nan duniya da kuma wanda Allah zai gama mu da shi a lahira. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya sabunta rahama gare su, Allah ya ba mu albarkacin su, Allah kore mana kwaikwaita su alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
ومرة ينذر بشأنه عند بيعة العقبة.
Kuma har wa yau ƙarin tambihi dai, waɗannan karatuka na wannan littafi mai albarka na Kitabun Shifa, ba lokacin da al'umma take da ishirwarsu irin wannan zamanin. Allah kawo mu daga irin ƙalubalen zamanin da lalacewar zamanin. Yau lalacewa ta kai ga haddin da dumu-dumu da alfarman manzon Allah da ya galgala mutuncin sayyidina Rasulullahi. Yau ba ma kafirai ne Yahudawa ko wani Yahudawa suke wannan ba, musulmin yasu yasu a yau suka mayar da mutuncin manzon Allah ya zama kilishi akan harasansu. Alfarman manzon Allah ta zama abar kyakketawa a wajensu. Da haka babu lokacin da ake buƙatar irin saƙonnin da Ashifa take iya da su irin wannan zamanin namu. Kuma babu wata al'umma da take da buƙatar iya mata da irin wannan saƙon kamar wannan al'ummar tamu ta ƙasar Hausa. A cikin wannan sharrin ya fi ƙazanta, ya fi muzanta. Kowa ya san dai irin tataɓar da ake ta yi a garin nan akan wannan musiba. Ba za a yi wata ɗaya, wata biyu ba sai ka ji wani tantiri ya shiga cikin hurumin sayyidina Rasulullahi, ya munana ladabi a janibin sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. To babban aikin Ashifa shine ta yi wa al'ummar musulmi garkuwa, ta ba su rigakafi na kamuwa da irin wannan alaƙaƙai na imani, na rashin mutunta sayyidina Rasulullahi, na rashin ganin girman sayyidina Rasulullahi, na kuma keta alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ashifa babban saƙonta ta yi ma bayanin waye manzon Allah ɗin, ya manzon Allah ɗin yake, me matsayinsa a wajen Allah, ya kusancinsa zuwa ga Allah yake. Sannan kuma ta iya da mafi muhimmancin saƙon wanda saboda shi dama aka yi ta, kamar da yake cewa ya kira ta da Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa. Waraka littafi ne wanda ya kira shi da sunan Waraka. A cikin me littafin ya ce? A cikin sanar da al'ummar musulmi haƙoƙin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Musan yana daga haƙoƙin sayyidina Rasulullahi, musan waye shi, musan girmansa, musan matsayinsa, musan kusancinsa da darajarsa a wajen Ubangiji tabaraka ta'ala, musan kyawawan halayensa, kyawawan ɗabi'unsa, mu koyi da su gwargwadon ikonmu, musan yaya alfarman manzon Allah take, ya iyakokin alfarman yake, Wani abu ne in ka taɓo shi ka keta alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama? Kuma yaya hukuncin wanda ya keta alfarmar sayyidina Rasulullahi yake? Wanda ya kushi martaba ko kima ko daraja ko mutuncin sayyidina Rasulullahi, me ya makomarsa, me ya matsayinsa, me ya hukuncinsa? Ya kamata harasan musulmi su zama akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da bayani za ka yi na ilimi, kowace irin matsala ce za ka yi bayaninta, yaya ya waje bai zama harshenka a same shi akan sayyidina Rasulullahi, da wani salo za ka yi amfani, da wani irin yare za ka dinga yin bayanin da za ka yi wanda ya danganci sayyidina Rasulullahi. In kuma kai gangancin ƙetare wannan iyaka, ka saki ragama harshenka, ka dinga sakin kalmomi yadda duk suka zo a bakinka, kuma akan shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, to me matsayinka a musulunci, me hukuncinka, me sakamakonka? Wannan shine babban mafiya muhimmancin saƙonnin da littafin Ashifa ya ƙunsa. Amma Ashifa teku ce ta ilimi, babu ilimin da babu shi a littafin Ashifa. Ilimin Arabiya babu irin wanda babu a Ashifa, bare kuma ilimin musulunci babu wanda babu. Za ka samu nasibi mai kauri a cikin tafsiri, cikin ƙur'ani, cikin hadisi, cikin fassara hadisi, cikin mustalahul hadisi, cikin usulul fiqh, cikin ilimin tauhidi. Gashi nan ila masha Allah. Wasu masailin zaka samu na ilimin tasrifi ne, a shafa ta tono su. Wasu masailin zaka samu ilimin istiqaqi ne. Wasu masailin zaka samu tsagwaron lugha ce. Wasu masailin masailu ne na nahawu. Wasu masailin na balaga ne. Balaga kuma wani yayin badi'i, wani yayin ma'ani, wani yayin kuma bayani. Babu fannin da babu a cikin littafin. Allah ya saka wa wannan bajimi karab da masana mahaddacin sunnar sayyidina Rasulullah Shehuna Alqadi Iyad, wanda ya tsaye wa musulunci wannan gata, yau al'ummar musulmi irin wannan gata.
Amin.
Da dama daga irin hayagaga da ake yi a yau da guguwa da take tasowa take tafiya yaji da 'ya'yan musulmi, da sun tsaya sun karanci Ashifa kuma sun gane saƙon da Ashifa take iyarwa, da sun samu rigakafi. Akwai masu hayaniya iri-iri yau a game da hadisan sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. A ce wannan hadisi ya taɓa shugaba, wannan hadisi ya yi kaza, wannan hadisi ya yi kaza. To duk wani hadisi da ku sani in dai ya taɓo shugaban sallallahu alaihi wasallama, to mafi yawa ƙalla hadisin da za ka samu in dai har ya shiga layin da akwai wani abu mai yakushin sayyidina Rasulullah a cikinsa, to ƙalla hadisin da ba za ka same shi a shafa ta taɓo shi ba, ta yi yanyana a kansa. Wani kuma a'a, ba lallai ya shiga cikin abin da yake iya, ba lallai ya zama ya kai ga haddin da an keta wata alfarma daga alfarmun shugaba ba ne sallallahu alaihi wasallam. A wataƙila ya ƙunshi wani bayani ne mai zurfi wanda akwai buƙatar sai an fayyace wa al'umma bayanin me ake nufi da shi, wanda in ba a samu cikakken bayanin ina hadisin ya sa gaba ba, za a dinga kallonsa ne a baibai, a kuskure fahimtarsa, daga kuma a ɗau hukunci na taɓargaza a dangane da shi. To Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Allah ba mu albarkacinsa.
Amin.
Allah kuma ya amfane mu da wannan hidima da yau Allah yau ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Amin. Amin. ومرة ينذر بشأنه عند بيعة العقبة.
Amin. Akwai wani lokacin kuma da ya zo Har wayo yana nufin ya cutar da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta kai tsayen ba, ta kan laɓewa ya cutar da shi ba ta kai tsaye ba, wato ya tunzuro mutane akan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. An yi wani lokaci a lokacin bai'atul Aqaba tun a farkon musulunci, caffa da mutanen Madina da sauran mutane mahalarta aikin haji suka zo suka yi ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a daidai gurin da ake kira Aqaba, sai ya dinga ƙoƙarin ya kore su, ya kaɗe su ga barin sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi وكل هذا فقد كفاه الله أمره.
Amma a dukkan wannan lokuta da ya dinga ƙoƙarin ya shigo cikin hurumin sayyidina Rasulullahi don ya cutar da sayyidina Rasulullahi, dama a farkon farawa mubasharatan yayi wannan yunƙuri ba ɗaya ba biyu ba, ya kwashi kashinsa a hannu. Kuma da ya ga gada ba za ta yi ba, ba zai iya tunkarar manzon Allah ya haike masa da wani abu na cutarwa ba, to kuma sai dinga komawa ta bayan fage, ya dinga cuno waɗanda zai cuno, ya zugo waɗanda zai zugo. To nan ma dai duk Allah ya taɓar da shi, bai cimma biyan buƙatarsa ba.
وعصمه ضره وشره.
Ubangiji ya kare shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama daga irin cuta tasa.
وقد قال صلى الله عليه وسلم.
Haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إن عيسى عليه السلام كفي من لمسه.
Haƙiƙa annabi Isa alaihi salamu Ubangiji ya isar masa daga shafar da shaiɗan yake wa dukkan jariri a daidai lokacin da za a haifo shi ko aka haifo shi. Ana haifo jariri to akwai ibtila'i wanda da shi ake fara gamuwa na shafar shaiɗan.
فجاء ليطعن بيده في خاطره.
Wanda akwai inda ake bayanin cewa wannan ma shafar da shaiɗan yake ita take sababin wato tsala kuka da jariri yake fitowa yana yi.
نعم.
Wato zunguri ne na shaiɗan da aka jarabci jinsin bil'adama da shi. To ya zo kamar da al'adarsa ta gudana.
نعم.
Lokacin haihuwar sayyidina Isa alaihi salatu wassalam ya yi nufin ya irin wannan mummunan al'ada tasa ya zunguri annabi Isa.
حين ولد.
Lokacin da aka haifo shi.
فطعن في الحجاب.
Sai Ubangiji ya gicciye shamaki tsakaninsa da annabi Isa. Maimakon ya zama annabi Isa ya taɓa yana jariri, sai ya zama wannan shamakin ya taɓa.
نعم.
Annabi Isa kuma Allah ya tare shi gaburan shafarsa.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
حين لد في مرضه.
Lokacin da aka yi nufin a yi masa ɗore a lokacin rashin lafiyar ajalinsa.
وقيل له.
Aka ce da shugaba.
خشينا أن يكون بك ذات الجنب.
Eh, saboda a lokacin ana cikin halin gargara ne. A farko a farfaɗo, sannan kuma a shiga cikin yanayi na zafin cuta ta ajali. To da ya farfaɗo sai ya ga sun ɗura masa wani magani. Bayan kuma ya yi hani gabaran haka, ya ce me yasa kuka yi haka?
نعم.
Shi ne suka ce khashina
أن يكون بك ذات الجنب.
Suka ce wai sun yi gudun ya zama kwiɓa-kwiɓa ce ta kama shi.
فقال.
Sai shugaba ya ce
إنها من الشيطان.
Ma'aikin Allah ya ce ai shi ciwon kwiɓa-kwiɓa daga shaiɗan yake, shaiɗan ne ke sa shi ga duk wanda ya kamu da shi.
ولم يكن الله ليسلطه علي.
Ni ko Ubangiji ba zai taɓa sallada shaiɗan a kaina ba.
على
Da haka ina ni ina kwiɓa-kwiɓa. Cutar da Iblis ce yake jefa ta ga bayan Allah da Allah ya nufin jarabta su da wannan ibtila'i.
فإن قيل فما معنى قوله تعالى.
In aka ce to me ma'anar faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala?
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Eh.
Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa idan wata tunzurawa daga irin tunzurawar shaiɗan ta nemi ta tunzuro ka ya Rasulallahi, ta harzuƙa ka, ta sa ka fusata, saɓanin halinka da muka yi maka baiwa da shi aka san ka da shi na juriya da nauyin hankali da haƙuri.
نعم. فاستعذ بالله.
To ka nemi tsari da Ubangiji tabaraka ta'ala.
الآية.
Karanta wannan aya har ƙarshenta.
فقد قال بعض المفسرين.
Shashin malaman tafsiri sun faɗa, da haka abin da wannan aya take nunawa, ashe har abada shaiɗan ba zai iya salladuwa gare shi ba, shi ma ta kan madlulin wannan aya.
نعم. نعم.
Saboda gashi an ba shi wato makarin shaiɗan.
نعم.
Duk sanda ka ji wani motsi na shaiɗan ya tunkaro ka, aka ce to ista'iz billahi minash shaitan. Dan shi kenan ba zai taɓa ratsa ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Saboda ashe in ma har ta yiwu ma'aikin Allah ya ji wani abun wanda daga layin abin da daga shaiɗan ne, to ai a nan take zai isti'aza. Kuma an masa alƙawarin muddin yin isti'aza, Allah ya lamunce kariyarsa.
نعم.
Wanda ɗayan fuskokin kariyar kenan ta Allah gare shi.
نعم. إنها راجعة إلى قوله وأعرض عن الجاهلين. نعم. قال بعض المفسرين.
Shashin malaman tafsiri suka faɗa.
إنها راجعة إلى قوله.
Wato ita wannan isti'aza da Ubangiji ya ambata a wannan aya, aka yi fiɗa ba ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da ita, mai komawa ce zuwa abin da ya gabace ta na faɗin Allah tabaraka ta'ala.
وأعرض عن الجاهلين.
Ka kawo da kanka gabaran masu wauta. Duk wautan mai wauta ya Rasulullahi, kar ka biye masa, kar ka dakata tasa ya Rasulullahi. Kar ka waiwaye shi.
صلى الله عليه وسلم.
Shine sai ake cewa da shi to in ka ji shaiɗan yana nema kuma ya harzuƙa ka, ya tunzura ka, in an maka wautar ya zama ka kasa jurewa, ka kasa yin haƙuri ɗin, fasta izbillahi min ash-shaytanir rajim.
نعم. نعم.
Amin.
ثم قال وإما ينزغنك أي يستخفنك.
Kamar da Ubangiji tabaraka ta'ala ke faɗa, a duk yayin da ka ji wato wani wata tunzurawa daga shaiɗan tana nema ta tunzura ka,
يحملك على ترك الإعراض عنهم.
Wacce za ta harzuƙa ka ta fusata ka ya zama ka kasa jurar kau da kai gaburan masu wautar,
فاستعذ بالله.
To ka nemi tsari da Allah.
وقيل
An ce kuma
النزغ هنا الفساد.
Wato annazgu a nan ana nufin gurɓata.
نعم. كما قال.
Kamar da Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa.
من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي.
Wato bayan shaiɗan ya ɓata tsakanina da tsakanin ƴan uwana.
نعم.
Ya lalata zumuncinmu.
نعم. وقيل ينزغنك.
An ce yanzaghannaka.
يغرينك ويحركنك.
Wato ya ziga ka, ya motso ka, ya harzuƙo ka.
نعم. والنزغ أدنى الوسوسة.
Annazgu Shine jefa waswasi, ƙaramin waswasi.
نعم.
Shine annazu, wato ƙananan waswasai da shaiɗan yake jefawa a zukatan bayin Allah.
نعم. فأمره الله تعالى.
Sai Ubangiji tabaraka ta'ala ya umarci shugaba.
أنه متى تحرك عليه غضب على عدوه.
Cewa duk yayin da ya ji fushi yana nema ya motso gare shi a bisa maƙiyansa.
أو رام الشيطان من إغرائه.
Ko kuwa shaiɗan ya nufi ya tunzura shi akan maƙiyan nasa.
وخواطر أدنى وساوسه.
Da kuma mafiya ƙanƙantar nan na wasawisu
نعم.
na shaiɗan.
ما لم يجعل له سبيل إليه.
Daga abin da alal haƙiƙa ma Ubangiji bai ba su kafa zuwa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama daga abubuwan da shaiɗan ne ke jefa su zuwa ga ɗan adam.
نعم.
Amma dai saboda ƙarin ƙarfafa dai.
Kariyar da garkuwar ga shugaba sallallahu alaihi wasallam aka ce in har ya ji haka to ya nemi tsari.
أن يستعيذ منه.
Eh, a ya nemi tsari a nan take.
فيكفى أمره.
Eh, a ƙara masa wani ƙarin kariya da garkuwar daga sharrinsa.
ويكون
A nan wato yana ishara ne zuwa cewa wannan ba yana nufin cewa wai shedan ɗin har yakan jefa sayyidina Rasulullahi waswasin ba kenan.
Wane mutum.
Ba ana nufin cewa shedan ɗin har yana tunzura shugaban sallallahu alaihi wasallam. Ana nufin in har ai sharaɗi ne. Da haka ba tabbatarwa ake ba. In har hakan ta faru to ga yanda za ka yi ya Rasulullahi. Ba cewa aka yi hakan Ta faru ba.
Ta faru.
Cewa aka yi in har ta faru to ga yanda za ka yi. Ashe ba a ce ta faru ba ke.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Amin.
Wa yakunu sababa tamami ismatihi.
Amin. Yin haka sai zama shine sababin cikar kariyar Allah gare shi.
Iz lam yusallit alaihi bi akthara min at-ta'arrud lahu.
Kuma babbar hikima a cikin hakan da aka umarce shi da shi, saboda mu samu abun koyi.
Na'am.
Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanah.
Hasan.
Shi da ba a ba wa shaidan ɗin damar waswasin nasa iya ƙetarawa har ya cimma shugaban ba sallallahu alaihi wasallama, sai aka ce da shi to in har zai jeho maka irin wannan waswasi, ƙananan waswasai, ko zai nufin ya ɗan tunzura ka ya harzuka ka ya rasulullahi, to yi maza maza ka nemi tsarin mu. To shi ko dama an kare shi, abin dama ba zai iso gare shi ba. To da muka ji haka mu yaya za mu yi kenan?
Allah ga wata.
Shugabanmu an ce masa in har haka ta faru gare shi to ga yanda zai. To mu kuma hakan tana faruwa gare mu.
Sai mai koyi.
Kaga mu aka yi wannan gatan
Ƙwarai da gaske. Alhamdulillah.
Ta kan shugaban namu. Amin. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga ala haƙiƙa wannan neman tsari ba na shugaba ba ne, namu ne. An saukan masa ne wannan makarin na shaiɗan saboda mu samu lago.
Na'am.
Mu samu lagon da za mu dinga karya shaiɗan da shi. Amma ba saboda shi akan kansa ba.
Na'am. Iz lam yusallit alaihi bi akthar min at-ta'arrud lahu.
Ga hikayar wannan hadimi nasa, Shehu Abdul Qadir.
Allah ga wata. Na'am.
Sanda ya bijira gare shi a cikin halwa tasa, sai ya bayyana gare shi, ya sawwara masa wani haske ƙau, sai yake cewa da Shehu Abdul Qadir ɗin, sai yake cewa wai shi ne mahaliccinsa.
Ya salam.
Sai yake cewa kuma wai ya halatta masa dukkan abin da aka haramta. Yana jin haka sai ya ce as, ya ce la'anannan Allah. Ce ta muka bani waje, la'anannan Allah. Da ya ga wannan ƙwaddabamin da bayyana cikin haske bai batar da shi ba, sai ya komo ƙarara ya bayyana gare shi, ya ce Abdul Qadir ya kashe da ni ne.
Allah. Ai. Ya haƙura ba.
Ce ai daga inda ka ce ka halatta mun abin da aka haramta, daga nan na san kai ne almurin ne. Ce ai inna Allah la ya'muru bil fahsha'i. Sai yake gaya masa, yake cewa to kaga kuwa bawan Allah, bawan Allah, salihi salihi, da irin wannan na halakar da mutane masu ɗimbin yawa. Yake cewa ina, ya ce aini ka gani in gaya maka, ni ba dan Allah ya ce mu nemi tsari daga sharrinka ba, ni ba zan nemi tsari da kai.
Allah.
Ce ni baka isa ma na nemi tsari da kai ba. Ce zan nemi tsari da kai ne saboda bin umarnin Allah kurin.
La ilaha illallah. Rasulullah alazim.
Allah ya shiga tsakaninmu da wannan asharari.
Amin.
Allah ya kare mu daga sharrinsa.
Amin.
Ya kuma kare mu daga sharrin namu kawuna.
Amin. Amin.
Sharrin hawa biyu ne.
Na'am.
Ga sharrin shaiɗan kuma ga sharrin nufusunmu.
Na'am.
Kawunanmu. Nafsu. Nafsu tana yi kuma shaiɗan yana yi. Kaga tsira sai taimakon Allah.
Ya shi.
Shi yasa ya aje mana a kullum sai mun fuskance shi. Mun kalli alƙiblar da ya tsayar mana. Mun masa magiya, mun masa bara, Mun masa fadanci akan me duk ya ajiye mana wannan mu fuskance sau biyar a kullum.
Na'am.
Mu roƙe shi cewa ya shirye mu tafarkinsa madaidaici.
Allahu akbar.
Shi ya san tafarkin, shi ya san tsadar tafarkin, shi ya san wuya da wahalar a haukan tafarkin nasa. Zaka kuma yau bayin nasa wannan gata da cewa to ku dinga fuskanta ta aƙalla sau biyar a rana na tilas, wanda ban ɗauke muku wannan ba, wanda na ɗauke kullum kowa sai ya fuskance ni sau biyar ya roƙe ni in shirye shi, in shiga tsakaninsa da shaiɗan, in shiga tsakaninsa da sharrin kansa, in shirye shi zuwa tafarki na madaidaici.
Allah.
Wannan shine babban saƙon da sallah ta ƙunsa.
Na'am.
Neman hidaya, neman istiqama daga Ubangiji tabaraka ta'ala. Da haka kuma Ubangiji yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i Wal munkar.
wal munkar.
To da a sallah ne za mu yi masa magiya, za mu yi masa fadanci, za mu roƙe shi cewa ya hane mu gaburan munkarin, ya kuma tabbatar da mu akan ma'arufin. Ai ka tabbata akan ma'arufi, ka ƙauracewa munkari, wannan ai shine as-siratal mustaqim. Tunda ya ce mu roƙe shi ihdinas siratal mustaqim, shi yasa ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
Saka fi.
Wala dhikrullahi akbar.
Na'am. إذ لم يسلط عليه بأكثر من التعرض له.
Saboda Ubangiji bai sallada shaiɗan ga shugaba ba sallallahu alaihi wasallama da mafi yawa daga mujarradin yunƙurin ya bujira ga sayyidina Rasulullahi. Ba wai ya isa ga sayyidina Rasulullahi ba, wannan faufau haihata haihata. Allah bai bashi wannan damar ba.
Na'am.
Amma ba a hana shi yin yunƙurin yin hakan ba. Shi da abin da ake nufi.
Na'am.
Zai iya yin yunƙurin ya gwada sa'arsa, amma ba shi da ranar da zai samu wannan sa'ar.
Na'am. ولم يجعل له قدرة عليه.
Ubangiji bai ba wa shaiɗan iko akan cimma sayyidina Rasulullahi ba.
وقد قيل في هذه الآية غير هذا.
An kuma ambaci wani wannan a wannan aya daga irin fuskokin da aya za a iya fuskantar da ita zuwa gare su.
نعم. وكذلك لا يصح أن يتصور له الشيطان في صورة الملك.
Haka na ba zai inganta ba shaiɗan ya sauraro ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi masa ɓadda bami, ya bayyana, ya rikida, ya bayyana a sigar mala'ika ko a surar mala'ika.
ويلبس عليه.
Bare ya cuɗanya ga sayyidina Rasulullahi tsakanin ibilicinsa da kuma saɓon Allah da yake turo mala'ika da shi zuwa ga shugaba.
لا في أول الرسالة.
Ubangiji tabaraka ta'ala bai taɓa ba wa Iblis wannan dama ba tun daga farkon aiko shugaba.
ولا بعدها.
Wala bayan tabbatar manzancin na shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Na'am.
Kafin a tabbatar masa da risala ba a taɓa ba wa shaiɗan wata kafa ko wata dama ko wani tsani da zai kusanto zuwa ga sayyidina Rasulullahi a ce har ma yayi wata rikida ya bayyana ga sayyidina Rasulullahi a wata sura, wata halitta wacce sayyidina Rasulullahi zan bai gane cewa wannan shaiɗan ne ba.
Na'am. Wane mutum?
To bare kuma bayan ma an tabbatar da aiken Allah gare shi. Kafin aiken ma ba a bashi wannan dama, yaya kuma bayan aiken?
والاعتماد في ذلك.
Abin dogaro a bisa wannan ƙuduri
دليل المعجزة.
na tabbatar da kariyar Allah ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama daga sharrin shaiɗan ta kowace fuska
Na'am. دليل المعجزة.
Shine dalilin mu'jiza.
Na'am. بل لا يشك النبي أن ما يأتيه من الله الملك.
Alkamalu lillahi.
Na'am.
Anan shehun namu Shehu Shahabuddin Al-Khafaji sai ya tafi zuwa ga wata nahiya
Na'am. Na'am. Na'am.
cewa abin da alƙali ke nufi kenan. Shi nan da alƙali ke cewa wato Wal i'timadu fi dhalika dalilul mu'jizati sai tafi zuwa ga cewa wato abin dogaro cikin wannan cewa wato wannan kariya da Allah ya ba sayyidina Rasulullahi, wannan garkuwa da Allah ya wa sayyidina Rasulullahi, shaiɗan ba zai samu kafa ga sayyidina Rasulullahi ba, aljan ba zai samu tsanantuwa zuwa ga sayyidina Rasulullahi ba, wato cewa shi ma wannan kariyar da wannan garkuwar da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma mu'jiza ce mai zaman kanta.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi Na'am.
Sai ya tafi zuwa ga cewa haka alƙali yake nufi.
To.
Allah saka musu da alkhairi ya ba mu albarkacin su.
Amin.
Amma a haƙiƙa ba nan alƙali ya tafi ba.
Na'am To.
Wal i'timadu fi dhalika, abun dogaro a cikin tabbatar da wannan abu da muka tabbatar maka na cewa ba zai yi wa Allah ya ba wa shaiɗan dama ya iya sallaɗuwa ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ko ga ɗaya daga sauran annabawa ko manzanni na Allah ba kafin annabta bare kuma bayan annabta.
Na'am.
Dalilin mu akan wannan shine abin da ke faɗa.
Na'am.
Dalilin mu akan haka
Na'am.
kamar an yi tambaya ne ga Shehu na alƙali, me yasa ka tabbatar mana da cewa dole Ubangiji ya kare annabawa da manzanni, ƙololuwarsu kuma shugaban halitta, shugaban annabawan da manzannin, gaburan sallaɗuwar shaiɗan ko aljan ga sayyidina Rasulullahi ko ga sauran annabawa mabiyansa, rundunarsa, kafin annabta ta su bare ko bayan annabta ta su, da me ka jingina ka tabbatar mana da haka?
Na'am.
Me dalilinka a cikin wannan da'awa da kai ta cewa tabbas Ubangiji ya lamunce kariyar annabawansa, ba zai bari shaiɗan ya sallaɗu a kansu ba, ba zai bari aljanu su sallaɗu a kansu ba? To da me ka dogara? Shine yake cewa al dalilul mu'jizati.
Na'am.
Al-i'timadu fi abun dogaran mu a cikin wannan abu da muka tafi zuwa gare shi da muka yi muku bayanin sa shine dalilul mu'jizati, abinda saƙon da mu'jiza take iyarwa.
Na'am.
Dalilin da mu'jiza take tabbatarwa na ingancin abin da duk ya fito daga bakunan annabawa da manzannin Allah tabaraka ta'ala. Saboda ita mu'jiza kurin ba wai ana yin abu ne kurin dan Allah ya burge bayi, kurin wani abu na a ta hankula na bayi, a saƙo ne Allah yake aikowa da shi. Tunda Allah bai shirya cewa zai bayyana ga bayansa waɗanda aiko musu da wannan manzo ba, bare in sun tambayi Ubangiji su tambayi Ubangiji su ce Ubangiji gaske ne kai ne ka aiko mana wani a matsayin annabi, su ji da me Allah zai amsa, tunda Allah bai tsara haka ba. To a makofin haka shine sai Allah ke ba annabawa mu'jiza.
Na'am.
A duk yayin da annabawa suka yi mu'jiza to a matsayin shaida ce daga Allah cewa duk abin da wannan ba nawa iyar muku to haka yake, ni din ne. Saboda wannan abu da ya faru ba shi da ikon ya yi shi, ni kaɗai nake da ikon yin sa, don haka na yi shi saboda in tabbatar muku da cewa magaskaci ne a cikin abin da ya iyar muku gare ni. Sadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni.
Na'am.
To tunda Ubangiji tabaraka ta'ala ya shaida annaba da cewa magaskata ne a cikin duk abin da za su iyar mana da gare shi, to ashe dole ya kare annabawan ya zama duk abin da za su iyar mana da gare shi ɗin ya zama shi ɗin ne. Amma me kenan in Ubangiji zai ƙyale annabawa, ya ƙyale manzanni, uwa uba a sawwaro cewa shi shugaban annabawan da manzannin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a sawwara cewa wani aljani ko iblis ɗin kansa uban aljanin zama zai iya samun salladuwa akan shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, har ya iya gurɓata wani abu a tare da shugaba sallallahu alaihi wa sallama. To ya za a iya samun dahir ɗin ingancin abin da za su iyar mana kenan daga Ubangiji?
Babu dahir.
Yanda zai sawaru cewa Iblis zai iya ɓaddabami
Ya ɓadda kama, ya ari irin kamannin da Jibrilu yake bayyana ga Sayyidina Rasulullahi da su, ya zama ba Jibrilu ne ya zo shugaba ba, sai shaiɗan sai ya rikida ya bayyana da irin kamannin da Sayyidina Rasulullahi ya saba yana ganin Jibrilu a cikinsu, sai ya zo ya shaida masa abin da zai shaida masa. Inda Ubangiji zai buɗe wannan ƙofar, me ya rage na risalar Sayyidina Rasulullahi?
Babu. Ƙwarai kuwa.
Ba kuma akan shugaban halitta ba, a dukkaninsu annaban, duk annabin da Allah zai buɗe wannan ƙofar a tare da shi, me zai rabu kuma na risalar Allah a tare da shi? In har shaiɗan zai samu wannan ƙofar, kuna jin daidai da ƙiftawar ido zai saurara bai yi amfani da wannan dama ya rikita saƙonnin na Allah ba?
Na.
To shine alƙali a nan yake cewa don haka dalilin mu akan cewa dole Allah ya kiyaye annabawa, ya kare su, ba zai bar shaiɗan ya sallada a kansu ba, bare ya gurɓata saƙonsa da za su iyar ga bayansa. Dalilin da mu'jiza take tabbatarwa shine cewa mu'jiza tana ce mana ne Allah yana cewa duk abin da wannan annabi ko wannan manzo ya iyar haka yake, daidai ne, kuma daga Allah yake tabaraka ta'ala. In shaiɗan zai sallada a gare shi, ashe wani abu zai iya ratsawa, zai iya kutsowa wanda zai zama ba daga Allah ɗin ba, ya zama daga shaiɗan ne. To in kuma haka ta faru, wannan shaida da Allah ya baiwa annabawa ta mu'jiza, me matsayin ta kenan?
Allah ya gafarta mana.
Eh?
Allah ya gafarta mana.
Ya ce magaskata ne, sai aka samu akasi.
Wane mutum?
Abin zai tsaya a kansu su kaɗai?
Wane mutum?
Shi da ya buga sitamfi ya ba su shaidar cewa magaskata ne, wannan illar za ta ƙyale shi? To shi ne abin da alƙali ke faɗa a nan.
Na'am.
Allah saka musu da alkhairi.
Amin. بل لا يشك النبي أن ما يأتيه من الله الملك ورسوله حقيقة.
Amin. Bari ba ta yadda za a yi zama shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya shakku a bisa cewa duk abin da ya zo masa daga mala'ikan nan abu ne wanda wannan mala'ika mala'ika ne ya ƙina.
Na'am.
Babu wata kafa ta Iblis wato ya sauya kama ya bayyana a sigar mala'ika ko a surar mala'ika.
Na'am.
Haka duk abin da mala'ika zo masa da shi daga Allah, tabbas daga Allah yake, ba daga shaiɗan ba.
Na'am. إما بعلم ضروري يخلفه له.
Ko ta kan wani ilimi na daruri, wato ilimi wanda ba nazari ba, ilimi yankakke wanda nan take wannan manzo ko wannan annabi zai san a yayin da mala'ikan ya masa da saƙon da ya masa na Ubangiji tabaraka ta'ala, ya zama akwai ilimi daruri a tare da shi nan take.
Na'am.
Ya gama sakankanciya da cewa i wannan saƙo ne na Allah tabaraka ta'ala.
يخلقه الله له.
Wanda Allah yake halittarsa ga wannan annabi ko ga kowane annabi daga annabawansa.
Na'am. أو ببرهان يظهره لديه.
Ko ta kan wata hujja, wata shaida wacce mala'ikan a duk sanda zai iya masa da saƙon, to akwai wannan shaidar tsakaninsa da shi wanda sirri ne tsakaninsu, daga su sai Allah.
Na'am. Na'am.
Da mala'ikan ya zo, to sai ya zo da wannan shaida wacce aka tsayar masa tsakaninsa da shi, wacce yana bayyana da ita, to ya san mala'ikan ne.
Na'am. Na'am. لتتم كلمة ربك صدقا وعدلا.
Eh, saboda kalmar Ubangijinka ta cika, wato kalma tabbatacciya kuma magaskaciya, wacce babu wani kokonto a cikinta, babu wata tambaba a cikinta.
لا مبدل لكلماته.
Babu wanda ya isa musanya kalmar Allah tabaraka ta'ala, wato alqur'ani.
Na'am. فإن قيل فما معنى قوله تعالى
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi
بذل
su'ali ya
طبيبي وهاكي
أجرني من النيران يا خير
وسلي
على المختار من آل هاشم
شفيع الورى يوما إذا أمر شطا. اللهم ابننا جامعا وجامعة.